Shi zaka yi ba. Daga ma hannu zaka, na san muhimmanci ne na ga yana ina zan tsaya gehen marubutan ka. Dan baranya. Dan za ka dan ba mu. Yayi, yayi, yayi. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkan mu da wannan lokaci. Sannu mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku shirye-shirye da abin da ya shafi farauta da jima da saƙa da dai duk abin da yake zagaye da rayuwar Malam Bahaushe. Sunana Jamilu Bahaushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina, ni ne nake tare da ku a cikin wannan shafi na mai albarka. Insha Allah in yanzu kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV, a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku ta gani da abubuwan da muke ɗorawa. Kuma ga mu da huskar dai da ba baƙuwa ba, kusan mun kawo muku wasan shi a gidan gwamnatin jihar Katsina, yau kuma gashi mun ƙara kama shi a Sabon Layi. Da farko, duk da dai mutane sun san ka, amma za mu so ka ƙara faɗin sunanka.
Allah ya sa. To, alhamdulillah rabbil alamin. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki. Na gode ma Allah da hai Allah ya kawo ni wannan rana. Yau gashi wa'ansu sun san ni, wa'ansu kuma ba su san ni ba. Kuma ina alfahari da lallai da dai inda aka kira ni, kafata insha Allah za ta amsa kira. Na ji daɗin haka kuma ina ƙara yi ma Allah godiya. Wani ya san ni, wani bai san ni ba, ni ne Nura 'Yar Tsala mai kiɗan bishi na jihar Katsina.
Na'am, Nura 'Yar Tsala, a ce Nura 'Yar Tsala ya kai shekara nawa da fara kiɗan bishi? Daga radda aka fara zuwa yanzu.
Gaskiya za a kai shekara irin 3 haka.
Za a kai shekara 3.
Za a kai shekara
Wai Nura 'Yar Tsala, akwai wani wanda ya taɓa min wata tambaya daga Lagos. Yake ce min shi akwai wani bidiyo da na taɓa saki, ya ga wasu yara suna kiɗi da wata ganga mai kama da gangar taura a cikin Government House. Amma sai ya zama tallaye ne suke bugawa ba ainihin gangar ba. Wai shin Nura 'Yar Tsala kai ne ko wani yaro ne? Dan akwai yaron da wannan abin da wannan sallar kai bar mana. Akwai yaron da muka kawo wanda yake tare da kai da wani ɗan ƙaramin bishi a wannan sallar. To ana ta kace na ce a social media, wai kai ne kake kiɗi da wannan talle wancan lokaci ko wannan yaron ne yake kiɗi da wannan talle?
Gaskiya ba ni bane ba.
Na'am.
Amma yaron shi ma muna ƙara goya mai baya.
Saboda shi ma ya shiga cikin
Saboda shi ma ya samu ci gaba kamar yadda mu ma muka samu ci gaba. Muna taya shi murna. Ka san an ce in yau da kai ake, gobe ba da kai ake ba. In wata rana kai ne, wata ran ba kai bane ba. Alhamdulillah, mu wannan waƙa ta riga, wannan al'amarin ya riga da ya gama mu komi. Ko yanzu aka kashe biri, biri zai ɓanna.
Allah ko?
Alhamdulillah.
To Nura 'Yar Tsala, ka san ita sabga kowace iri.
Ƙwarai da gaske.
In mutum ya shige ta, za a samu akwai wanda kusan a ce shi ne yake mashi follow up ko shi ne yake goyon shi akan wannan sabga. Nura 'Yar Tsala, a cikin makaɗin Najeriya, wani makaɗi ne uban gidanka?
Uban gidana.
Wanda a ce in aka ce ka hiddo mai gidanka a kiɗan bishi, za ka hiddo shi.
Kiɗan bishi. Shi ɗaya ne. Magana Allah, a rayuwa dai, ko ba gaskiya ba. A rayuwa wanda ya fara koya min kiɗan bishi, to tsakani da Allah idan na ce na hiɗe shi gashi ne ƙarya.
Ka yi ƙarya.
Ko ba gaskiya ba. Ita gaskiya ɗaya ce. Ban da mai gida akan wannan harkar.
Na'am.
Kuma abin da ya jefa ni wannan harkar, domin Allah gani nai mu kawo mu Katsina ci gaba.
Gaskiya ne.
Dama can na iya kiɗi na har ga Allah.
Gaskiya ne.
To, amma in ce ga mai gidana akan harkar kiɗan bishi, shi ya kira ni ya koya min, gaskiya babu.
Yanzu Nura 'Yar Tsala, in aka ce a Najeriya gaba ɗaya, misali, akwai makaɗan bishi wanda sun yi fice ƙwarai. Misali kusan a ce dai yanzu ba dan Lawai na nawa ba, amma zan ce kusan dai yanzu duk mai kaɗa ganga irin wannan taku, kusan to in dai bai ce Lawai mai gidan shi bane, za a ce Lawai na gaba da shi ko a shekaru ko a sabgan nan. To akwai Lawai, akwai Shagari, akwai Lado, akwai Rabe mai 'yan makaranta da dai sauran duk manyan makaɗa.
Ƙwarai da gaske.
A yanzu in aka akwai Soja, Allah ya ji rai. Yanzu in aka ce misali Nura 'Yar Tsala, tunda ba wanda ya koya mashi kiɗi, ya zaɓi guda ɗaya ya ɗauka, wa za ka zaɓa?
To magana Allah, Shagari a Rahama. Saboda shi ne ya ɗan kira ni ya min irin faɗa Akan abubuwa.
akan wasu abubuwa.
Saboda ni a yadda ma mutane ke ɗan lura, an buɗe baki an ce wai ya aka yi na iya kiɗi. Kuma mun zanna da shi, Ya taya ni murna i.
Eh, gaskiya ne.
Ya taya ni murna har ya bani gudunmuwar shi.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Saboda ina iya ce ma wa'annan kazagai wurin shi guda biyu, matsayin ya ga an nuna mai Yadda abin ke tafiya, ya nuna min kara da nuna yanci na, yana ƙaunata.
yadda abin yake. Yana son abin da kake yi.
Ya ɗauko abubuwan nan ya miƙa min, kuma yanzu ma a haka da ka ganni da wani bishi, insha Allahu daga wurin shi ya taho.
Kenan har kyautar bishi za a yi wa.
Har da kyautar bishi wannan.
To Shagari Adahama, ni kuma kyauta ta biyo hannun sarki na ƙala, amma ni ba bishi zaka bani ba, saboda ba abin da zan yi da bishi. Ni na san gidansa akwai laƙani.
Kwarai da gaske.
Kuma in na halba bani kashewa. To don haka ni sako na ya biyo ta hannun sarki. Nura S Tsala, ka san in aka ce sabga kowace iri ce ta duniya, akwai nasara, akwai akasin haka.
Alhamdulillah.
Wace irin nasara aka haɗu da ita daga lokacin da aka fara kiɗan bishi zuwa yanzu?
Alhamdulillah. To, shi da an ce bala'i maganin shi roƙon Allah.
Wannan ba wai
ba gaskiya ba, mun san sana'ar me da take, akwai haɗari a ciki. Amma kai kanka mai kiɗi, ka dinga neman hanyar da zaka kiyaye wasu abubuwa. Domin da kaga eh lalle cewa wuri zai rikice, to cikin biyu mutanen nan dai na son abin nan, shi yasa suka ɗauko ka.
Gaskiya ne.
To nuna masu cewa kai fa tashi zaka yi. Domin lallai hakan da an zo aka kulla wani abun, kai ka riga ka san eh kai ka haddasa shi. Wani abun kuma an tara mutane ne, wani ba alheri ya kawo shi ba, amma wani alheri ya kawo shi. Confirm. Saboda duk wanda ya tara taro burin shi a tashi lafiya.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Nura S Tsala, to ko shi ya sanya lokacin da muka kira kake tambaya ta an yi report. Wato kana tsoron ma'aikata kenan.
Abu doka.
A zauna Gaskiya ne.
Ko doka zai zanna lafiya.
To Nura.
Saboda ni yanzu wannan sati ma da ya wuce, ni zan haɗa hidima na haɗa ta a gidana. To amma da yake hukuma bata yadda ba, sai na ga ai dole in haƙura.
Dole Gaskiya ne.
Kuma mu yanzu Allah na tuba, in ba mu kawo maka Katsina ci gaba ba, to wani irin menene za mu kawo mata ba?
Ba za ku kawo mata
Ai ba za mu kawo mata ci baya ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, ka bi doka ka zanna lafiya, sai Allah ya ƙara tsare ka kuma bayan tsaron da kai, kai ma ka tsare kanka bayan tsaron da Allah ke ma.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Nura S Tsala, in aka ce nasara, akwai kishiyar nasara, ƙalubale.
Kwarai da gaske.
Daga sanda aka fara kiɗin bishi zuwa yanzu, wani irin ƙalubale aka game da shi?
Alhamdulillah. Ƙalubale na? Tsakani da Allah ina iya ce ma ni yanzu dai ƙalubale in ba na fashewar ganguna na ba, babu wani.
A'a, to me ja ganguna suka fashe? Biyo ka aka yi ka ruga koko?
Na yi kiɗi da dama.
Cikin kwata ka bar gangan ka koko ya aka
Na yi kiɗi birni, na yi kiɗi ƙauye. Amma a ranar Asabar ɗin da ta wuce ni ma da ƙyar na sha.
Wannan Asabar ɗin da ta wuce?
Wannan Asabar ɗin da ta wuce.
To ko ita tare da muka yi wa da kai?
Da ƙyar na sha.
A'a, ai mun yi wa da ka Za a yi wani biki kuma ka tafi wurin bikin.
Allah. Na je wajen bikin.
To me yawa wurin wannan bikin?
Ganda gangan da gangan na ji su tafile da jikina. Ka san ko kana da kyau ka ƙara da wanka.
A'a, ka wata da ta kawo ta ita ba tara wata ba ko ya aka yi?
Saboda Ka san Allah na tuba, in aka tare mutane wani na kirki ne, wani ba na kirki ba ne.
Gaskiya ne.
Amma ko da cikin mafarkin ma dai Allah ya tuka, ina ma iya ce ma dai maye dai ya kama ni kai.
To kai Tsaya, tsaya, Nura ya Tsala.
Amma ko da ina kwanta. Ina jira.
Kai yanzu kafin ka tafi, ga ka tare da Shagari Adama.
Kwarai da gaske.
Shagari Adama dan gadajja ne a kiɗan farauta. Kai Shagari in wuri ya wuri ya ga wuri zai rikice bacewa yake. Kai ya aka yi ka bari har ma ba ma ka bace ba, ka bari ma ya kama ka? Ai da mamaki kana goyon Shagari.
Idan ka fi wani, wani ya fi ka.
Eh, gaskiya ne.
Shi ai kaman yaƙi ne.
Eh, gaskiya ne.
Yaƙi sai da makama.
Eh, gaskiya ne, gaskiya Gaskiya ne.
Kasuwa kuma ba ta yi sai da mutane.
Gaskiya ne.
Haka take.
Nura, daga lokacin da kafin ka fara kiɗin bishi, dan na san lokacin baka fara kiɗin bishi ba ana faɗace faɗace na daba a Katsina, ko in ce na farauta. To amma daga baya sai Allah ya kama mu sulhu, an yi sulhu can baya a gidan magajin gari. Daga baya kuma sai komandan mu Malam Ali Kaura yake ganin ya kamata a sake ƙirƙirar wannan sulhu. Nura, kai haka wannan sulhu da aka yi a garin Katsina a wurinka?
To, alhamdulillahi. Mun gode mu Allah da Allah ya kawo mu ci gaban haɗin kawunan mu baki ɗaya. Kuma muna so a ɗaure da hakan. In dai haka za a tai. Domin Allah akwai nasara ciki. Dan yanzu yawan wannan kiraye-kirayen bala'in da junanmu muke yi. To ka gani Allah na to muna iya cewa eh lalle dan ma mun saki Allah kenan.
Gaskiya ne.
Amma yanzu haka zaka lura cewa eh Allah na ta ƙara ba mu gudunmuwa.
Ana ɗan samun Ana fahimtar juna.
Ana fahimtar juna. Kuma ma Allah na tuba, Allah ka ma ina iya buɗe baki in ce ma hada shi ma dai ya ƙara jawo mu wani bala'in a ce gwamnati ce, ba ruwan gwamnati.
Gaskiya ne. Yamu yamu ne hitine kenan.
Ba ruwan gwamnati Tsakanin mu ne hitine.
Gaskiya ne.
To kaga tunda Allah ya kawo mu an samu wannan ci gaba, yanzu kana iya gidan zuwa gidan Bakure, Bakure ya zo gidanka, ku haɗu wajen biki.
Ka je gidan Baya da Kware.
Baya da Kware ya zo gidan shi.
Gidanka.
Ah, to dama Allah
Amma wa a wai bai kusa ma ce ba ne ba ta ce ita da yan leda.
Ya Rasulullahi, to ka gani.
Ka ƙarshen sulhu kenan ko? Wai mata aka washe ta da yan leda.
Yanzu Allah na tuba an ce ma duk wanda bai anshi sulhu ba, to wallahi ka bincike shi, ɓarawo ne.
Gaskiya, kai ma ka yarda da wannan magana?
Ni kau, ni ma na anshe ta hannuwa biyu biyar ka san na rungume ta haka.
Haka yarda da wannan magana.
Da babban bura uba ma ba dan Allah ba. Saboda ai da kaji yaro yana a zo a kashe shi.
Bai waɗanda ka ce waɗannan wa da ƙane ne.
Waɗannan wa da ƙane ne.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Idan kuka so ku motsa mutum, kaga wani lokaci zaka ga akwai irin mahorauta masu taurin zuciya, ai ta kiɗi, ai ta kiɗi, ai ta kiɗi, amma ba su ansa kira.
Ƙwarai da gaske. Mutum ya tashi.
Wace hanya kuke bi ku sa su ansa kira dan dole?
Alhamdulillah, baki na akwai nasarar munan lai.
Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. Da shi kuke tada mafarauta.
Allah ya sa da shi muna tada mafarauta.
Yanzu Nura, a cikin kiɗe-kiɗen da daga ko da yake banda bishi, akwai gangunan tauri daban-daban. Akwai kurya.
Akwai kuriya.
Akwai duma. Akwai komo. A komo kiɗin mahalba ne. So dai kiɗan kiɗe-kiɗen tauri, akwai kuriya, akwai duman bishi, akwai waye, duk dai waɗannan gangunan. Shin Banda akwai ƴar gangi, banda wannan bishi na ganka da shi, akwai wata gangar da kake kaɗawa daban?
Akwai ƴar gangi. Akwai duma.
Ko ita kaɗai kake kaɗawa?
Ina da duma, ina da wannan bishi.
Wannan Kana kaɗa duma?
Ina kaɗa duma.
Ka taɓa zuwa wurin wasa da duma?
Alhamdulillah. Na yi wasa da duma.
Na'am.
Yawwa.
To amma da duma da bishi, wani kai jin daɗin motsa maza da shi?
Na gode. Shi duma more mashi a ce lallai haikan kiɗan tsaye ne.
Ba yawo za a dinga yi ba.
Ba yawo ba. Kyau a ce kiɗan tsaye ne. Za ka ji daɗin shi yadda ya kamata.
Gaskiya ne.
Yawwa.
A ce kawai duk wanda aka tado zai zo tsakiyar hili ya kira.
Ita kuma gangi, idan ka riƙe ta wannan bishi kenan. In ka riƙe shi, ka ji kai kanka mai kiɗan in ka ji yana bin ƙasa, za ka ji kai kanka kanka na neman ka aje gangan nan.
Kai kanka abin nan ne tsimin na neman kama ka. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah. To.
To Nura, za mu baka kaɗan taɓa mu masu kallo kaɗan, amma wai Nura, kana zuwa daji ko iya a kiɗin kaɗa?
Ƙwarai da gaske.
Dan za ka ga akwai waɗanda suna zuwa farauta kuma suna kiɗin farauta, amma wasu za ka ga kawai kiɗin farauta suke, ba su zuwa farauta.
Akbar kabira.
Ya abin yake wurin Nura?
Allah mai girma. Yo, ai ni ko yanzu a kawo mota.
A kana ne ko yanzu a jiya ta bakin mazubi?
Ya Ai Ko wanda ko samu dan halin mai samu.
Gaskiya ne.
To kada kawai yawo ce ni.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ka a Katsina dai da na haɗu dan kuma ta riga ta ƙare.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To yanzu Nura, a cikin kaɗe-kaɗen da kai ko a cikin kiɗe-kiɗen da kake yi, wani kiɗi ne ka yi jin daɗin shi in kana yin shi, wanda kai kanka in kana shi kamar da kace sai ka ji kamar ka aje bishin, kila a ce ko mai gidanka ne, ko kila taɓa maka wani alheri, ko ya taɓa baka wani asiri, ko kawai dai shi yana burge ka ne, wani kiɗi ka taɓa yi wanda kai kanka kana alfahari da wani? Kamar ake cewa mawaƙa kowa na da bakan damiya, kai wani kiɗi ne bakan damiya ka a cikin kiɗe-kiɗe?
Kiɗi ne bakan damiyata?
Wani kiɗi ne baka Kiɗin wane ne bakan damiya ka wanda in kai shi kai da kanka kana jin daɗi kuma kana jin ka biya wani bashi?
Gaskiya. Kiɗin mai azaba kenan.
Mai azaba.
Eh, ƙwarai da gaske.
To da ni da kai da masu kallo, ya kamata mu ji mai azaban nan ko da 'yan sakan ne. Me ka zuwa?
Alhamdulillah.
Yusufu, ya zaka tai? Wani ko mu gaisa mana. Yusufu, Yusufu, lambar ka ne misin wallahi ya sanya ban kira ka ba, ce ma za mu yi zuma sabon layi. Ya gari? Ya harkoki? Da haka ka bari. Amma dai dawowa kai nan ko da ai bana shagon yake ba ko da mana yake asali. Allah ka bari. To ikon Allah. Ya gari, ya kwana biyu? Ya ne duniya? Ina har Dauda? Muna nan za mu kai har gab da mangariba insha Allah. Yanzu duk mutanen namu za su zo in Allah ya yarda. Sai ka dawo. To.
Da dawowa. Me ya sanya idan kana kiɗi baka waƙa?
Alhamdulillah.
Ko kyamara ta yi maka kwarjini?
Alhamdulillah.
Eh?
Eh.
Mafi yawanci ai ya kamata a yi mai kwarjini.
Wai nan ka ce ne karambani ne?
A'a, ba magana karambani ba ne. Ai in aka ce kai kiɗi, to ana so a ji wane ne wannan mai azaba.
Alhamdulillah.
Ana so a ji shi, kila a ɗan ji wasu 'yan abubuwa da ya yi, ta yadda na tabbatar da masu kallo tambayoyi za su biyo baya. Akwai ma wani wanda ya min wata tambaya, bari in maka ita kafin ka tafi.
Alhamdulillah.
Ya ce wai Nura S Tsale, kana yawan cewa wai ko mutuwa ta san ƙarfi, ko ta kashe ba ta ɗauka ba, a kiɗe kiɗen ka wanda muka ɗan sanya wa masu kallo. Wai me yasa kake wannan kalaman? Ka ce kuma wai yaro in ya ce a zo a kashe shi, wai waɗannan wa da ƙanin ne.
Wannan haka take.
To ga ni ga ka ga masu kallo.
Alhamdulillah.
Ka je zuwa.
Abin da ya sa za ka fuskanci cewa ina cewa ko mutuwa ta san ƙarfi, idan ta kashe ba ta ɗauka ba. Gabana a kukan baban gida lokacin da wannan abin da ya faru da marigayi Abu Makamanna, idan na koma kai ka.
Kukan baban gida, hanyar
Alhamdulillah. Wannan bawan Allah dai ina iya buɗe bakin cewa eh, Da ni na je ranar da gani da ido na ma na gani.
Da kai aka yi wannan farauta a lokacin?
To, abin da yasa nake cewa ko mutuwa ta san ƙarfi, idan ta kashe ba ta ɗauka ba.
Ta bari a kai mata rami.
Yawwa. To, shi dai Allah na tuba, Allah ka yi man. Duk da dai dukkan mai rai mamaci ne. Amma Allah na tuba, Allah ka yi man, Abu Makamanna kowa ya san shi.
Baka zaton zai mutu a daji ba.
Ba zan ta zan ni kaina ban taɓa kawo ma raina ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba wanda zai kawo ma rai shi. Ko ba gaskiya ba?
In dai mutum ya san shi.
Yawwa, ƙwarai da gaske. To, shi dama in yaƙi ya cika, wannan ya zama dole ne.
Gaskiya.
Ko ba gaskiya ba? To, amma Makamanna dai, Allah na tuba, kowa ya san shi dai ya san jarumtacce ne.
Gaskiya ne.
Ko cikin dubu na tabbata in aka taho ana ta lissahin nan, sai an ce da shi.
dole Ba wai ba ne.
Wannan al'amari da ya faru da shi muna iya cewa dai Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai.
Kaddara ce ta haushi.
Kaddara ce.
Gaskiya ne.
Yawwa, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya riga mu gidan gaskiya. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
To Allah shiga tsakaninmu. Amin saboda annabi. To yanzu Nura S Tsale, abin da nake so.
Ina ji.
Duka aje wannan. Akwai wani mai gidanmu yana ƙasar Germany. Yanzu haka yana kallon mu. Shi bai san Nura S Tsale ba.
Alhamdulillah.
To Nura S Tsale, shi wannan mai gidan namu malami ne. Amma ya ce dubu in zai ga wasan da ake yi a Najeriya, ji yake kamar yau tsuntsuwa ya taho.
Ya Rasulullahi, ina ma kawo ma gwami.
Sunan shi Abdullahi, kuma shi ma malami ne.
Alhamdulillah.
To ka taɓa shi kaɗan kafin mu rufe wannan shirin. Abdullahi daga Germany.
Da kare rabon sulu duka mallakin kure ne. Yau rana ta yi lokacin a gama ya yi. Kuma hamu da ku mun koma arewa ne. Allahu akbar duniya. Ka san maza ka ba su da tara, amma halin su ya bambance. Ga gangan rana, gangan tafiya jeji. Yo kowa bi mu rana zai sha.
Ya sha ruwa da kare ma nuna.
Ya Rabbana ka sa mutuwa hutu ce. Allahu akbar duniya. Yo har na tuno farautar ran nan. Yo ran nan na ga ɗan mutum da ido na ni dai.
Na ga mai dubin karnuka da mutane yau.
Da kare rabon sulu duka mallakin kure ne. Kuma shege ya san mu, mai uba ya san mu. Yo kura ba ki manta rawan balani ya kai. Yo ga turere mugun gararen rana ta yi.
Mungun makami ga shi a hannu.
Allahu akbar duniya. Ka san ko mutuwa ta san ƙarfi. Yo idan ta kashe ba ta ɗauka ba. Ka san yaƙi sai da magoya baya. Kuma haka kasuwa sai da mutane. Allahu akbar duniya. Yo an yi sake ɗan damusa ya gida. Yo da kaji yaro yana a zo a kashe shi. Wallahi faɗan nawa da ƙane ne. Allahu akbar duniya. Yo ga turere mugun da kakar rana ta yi.
Makami ga shi a hannu, ga shi a kafaɗa kuma ma nuna.
To, Abdullahi Germany, Abdullahi Germany, kana ji dai ga ainihin wannan yaro na mai bushi, Nura mai bushi yana gaishe ka. Da haka na ce masa kada ya tara mu hankalin ka ya motsa ka ya ja kila ka sauka ihu kana daga Germany. To mune maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Allahu akbar duniya. Ka san wannan gangar tafiya rana ce. Yo ga masu karnuka da mutane sun zo. Ka san gidan Na Ladi bani da ganga ta ji ba.
Koma gidan na Ladi da ganga.
Yo garin kuɗi garin mu kyauta.
Kun daina kiɗi sun ba mu babu.
Ka san idan da kiɗa sun ba mu. Yo idan ma babu kiɗan sun ba mu.
Gida sun ba mu, ma haɗa a can sun ba mu. Abin da kace shi za a yi kama Nura.
Yawwa, to yayi. Masu kallo, sunana Jamilu Baushe, ɗan autan mahalba na garin Katsina. In kuka lalube mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, insha Allah za ku yi tozali da abubuwan da muke ɗora maku. Sai ku biyo mu sannu a hankali. Ga mai buƙatar ya ba Nura kyauta ko ya gayyaci Nura sabga, ma damar da ya yi fatorin hukuma kuma ya biyo duk tsare-tsaren da ake bi, insha Allah za mu kai shi gaba da gaba a wurin Nura. Kuma insha Allah in kuka bi mu sannu a hankali za ku ga abin da za mu kawo muku a cikin wannan hili mai albarka. Kuma in Allah ya so ya yarda za ku ji yadda za ta ƙare tsakaninmu da Nura. Abdullahi Zamani, ka dai ji matashi ne wannan yake kiɗan bishi. To gashi nan ya gaishe ka kyauta.
Ƙwarai da gaske.
Eh, ya gaishe ka kyauta, ni ma na gaishe ka kyauta. Mune maka fatan alkhairi da irin ƙarfin gwiwa da kake ba mu da kuma ainihin gudunmoyi da kake ba mu. Nura, abu na ƙarshe, ya kake tunanin za ka zama nan gaba game da kiɗan bishi?
To, ya nike tunanin zan zama ko ko ya muke tunanin za mu zama?
nan To ya muke tunanin za mu zama mu
To ai ban yadda abokin aiki na ba ko?
To ya muke tunanin za mu zama mu duka da ni da kai nan gaba?
Ni ka sa mun har ɗan Hassan. Ai ina kishi ne.
Har ɗan Hassan, to har ɗan Hassan.
Ai abokin sana'a daɗi gare.
To ya muke Ya kake tunanin za ku koma nan gaba da kai da ɗan Hassan da sauran duk masu kiɗan bishi ma?
Ko ba gaskiya ba? Tsakani da Allah.
Tunda ai akwai wanda yanzu kamar wannan yaron da kake cewa yana tasowa. Na taɓa kawo masu kallo kiɗan shi da talle yake kiɗan.
Ƙwarai.
Amma kaga yanzu a wannan sallai, shirin da muka yi a gidan gwamnati wanda muka hira da Sama'ila Darku, kaga ya samu ganga karama.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Kaga an fara yin gaba kenan.
An fara gaba kenan, an samu ci gaba.
Haka muke fata. Wani fata gare ka ga duk masu yin irin wannan sabgar taku?
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. To, babban fatan mu, Ubangiji Allah ya ƙara tsare mu. Ko ba gaskiya ba, kuma Allah ya ƙara kawo mu ci gaba. Saboda duk mai wannan sana'a, tsakani da Allah shi kanshi ya san akwai ci gaba ciki.
Gaskiya ne.
Saboda kai da kanka da ka zo ba ma sai kai magana ba. Ko da ake kiran wai harkar tsiya, a'a, mu ba mu ga tsiya ba gaskiya.
Akwai arziki a
Akwai arziki a cikinta, sai dai dama in Allah bai ne ka da shi ba.
Gaskiya ne.
Akwai arziki ciki.
Gaskiya ne.
Arzikin ma ba wai kaɗan ba ne, mai yawa ne.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Ko yanzu mun gode ma Allah. Alhamdulillah. Gaskiya.
To shikenan Nura, muna godiya da wannan dama da ka ba mu, da fatan in muka sake neman dama za ka sake ba mu wata irin wannan dama.
Allah ya so yarda.
Eh, masu kallo, sai ku biyo mu sannu a hankali don ganin yadda za ta ƙare a cikin wannan hili namu mai albarka insha Allah.
Godiya nake.
To.